Kwamitin ko ta kwana domin tabbatar da zaman lafiya da kyautata rayuwar matasa na jihar Kano, kwamiti ne da gwamnatin jihar ta samar wanda ke aiki da hukumomin tsaro don tabbatar da an inganta tsaro da kuma tabbatar da kariyar lafiya da dukiyoyin al'umma. Domin magance matsalolin tsaron da suka addabi zaman lafiyar al'ummar jihar, wannan kwamiti ya ga dacewar haɗuwa tare da tattaunawa da masu sarautun gargajiya da ke ƙananan hukumomi takwas na ƙwaryar birni. Taron dai an gudanar da shi da zummar tattauna batutuwa da za su taimaka wajen kawo sauƙi tare da ƙarfafa masu sarautun gargajiya don tabbatar da ganin sun gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata.
Wannan tsari ba a yi shi da wasa ba, an tanadan masa kotun tafi da gidanka. In an kama, a ba wannan kotun ta tafi da gidanka, ba wani ɓata lokaci, za su ɗauki dukkan matakan da ya kamata a ɗauka na shari'a, kuma za su yi hukunci irin hukuncin da shari'a ta tanada ga wanda suke ta'annati ko wanda aka kama da mugayen abubuwan da aka kama su da su na ƙwaya ko na makamai.
Tsaro daga tushen shi. So idan muka zo muka yi a sama, su masu unguwanni ba mu haɗa da su ba, abubuwan da ake ta yi na laifuka daga unguwanni suke tasowa, su kuma suke tare da jama'an su a unguwanni. Shine makadusu wannan mu haɗa masu unguwanni da masu gari, magaddai kenan, da kuma Hakim.
Shugaban wannan kwamiti da sauran masu ruwa da tsaki sun yi amanna cewar wannan taro an yi shi a lokacin da ya dace, inda suka ce haƙiƙa zai taimaka wajen maido da zaman lafiyar al'umma a wannan jiha.
Mun samu nasarori kuma mun gode, kuma muna kira ga iyayen yara da Allah kowa ya lura da tarbiyyar 'ya'yansa, 'yan unguwa kuma kowa ya lura a fitar da haƙƙin makwantaka, sannan kuma a samu a ba wa'annan shawara ɓata garin nan, sannan wanda kuma suka shiryu gwamnati tana da ƙuduri mai kyau wajen inganta rayuwarsu da tallafa musu.
Bisa doron wannan manufa ta kafa wannan kwamiti, wannan kwamiti na fatan ganin cewar ya yi aiki don kakkaɓe dukkan wasu ɓata gari da kuma ayyukan ɓata garin da ke kawo tarnaƙi ga yanayin ci gaban wannan jiha. Habib Hussein, labaran NTA.